Azima lafiya? Azima? Azima? Lafiya ina ta faɗin? Ina ta faɗin ne?
Sun kashe sayar mini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Wani wai mu butulu ne. Alhaji ya ba mu gida muna zama kyauta. Kuma ga kuɗin da yake ba mu. Amma duk da haka na tura 'yan fashi gidan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya san wannan magana? Daga 'yan banga fa sai mai anguwa. Wa ya fitar da wannan boyen al'amarin?
Na gaya wa Saci da rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kin tona mana asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara ki mana haka? Wannan ai magana ba wai magana da ya kamata ki faɗa ba ne. Zo mu tafi ciki. Zo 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 mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
A bani wake.
Wake? Hajiya, ashe mutum sai mutum ya jawo ka inuwa ka mai da shi rana?
Malam ban gane ba.
Wanda irin muki gane ba, ai kin fi kowa ganewa.
Da kuɗi na fa zan saya fa malam.
A haɗa kai da yarki a jiyawa bawan Allah nan fashi, ba fashin ba ma shi ba ma fashin ne abin haushi ba. Ai ta dukan shi, ai ta dukan shi. An kusan kashe shi. Na rana da kuɗinki, me zan yi da kuɗinki? Kuɗi irin naku bana buƙata.
Wai me yasa ku mutane kuke da son ɗaukan abin da ba shi kenan ba ne? Me yasa kuke amfani da jita-jita?
Wani irin jita-jita? Ki je ku nemi kasuwa, kasuwa da yawa, ki je ki saya a wani wurin, bana buƙatar kuɗin.
A'a, Falmata, ya na ganki cikin damuwa hakan nan?
Wallahi na fito can anguwan ne.
Ko da yake ba abun mamaki ba ne, saboda na ji abubuwan da suke faruwa a gari. Abin da yarki ta aikata, shirin da kuke tsammani akan yata bai faru ba. Sai kuma gashi ya faru akan yarki, banda ma maganar sace-sace, sai gashi har maganar fashi, har ma ana tsammanin mai gidan ya mutu. Ikon Allah.
Haba Hajiya Mero, me kike nufi? Kina nufi ke ma kina zargin ƴata da wannan aikata wannan laifin?
Ah, ai ba zato nake yi ba, kuma ba wai na yi mata sharri ba ne, abin da mutanen gari suke faɗa ne ni ma na faɗa. Kuma kamar yadda kika tarye ni lokacin da nake tafiya kika jajanta mu maganar yata, shi yasa nake tafiya yanzu ganki nake jajanta miki maganar yarki abin da ya faru. Amma ni ban mata wani sharri ko kage ba.
To na san da ƴata Azima ba za ta taɓa aikata abin laifin da ake zarginta da shi ba, sai dai kuma a yi mata sharri.
To ai ni ma ban ce ta aikata ba, ni ma abin da na ji a duniya kenan ake yayatawa, shi yasa ni ma na jajanta miki game da haka. Amma ni na tabbatar da cewa kuma ina da yaƙinin abin da kuke shari ga kan yata ne ya koma gare ku. Ba damu.
Amma ai kin bani mamaki, har ke ba za ki iya zargin ƴata da za ta aikata wannan laifin. Tsakanin da ni da ke Allah ya isa.
Ya lafiya?
A yallaɓai, abin da muke gudun ya faru.
Me faru?
Alhaji Wada dai Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un. Allah taimake ka, shi sa na so tuntuna a sanar da hukuma. Alaikum salam.
Ai ya zama wajibi yanzu mu.
Ba shakka, haka yake ranka daɗe.
Lafiya?
Ina fa lafiya? Allah ya ma Alhaji Wada rasuwa.
Subhanallahi. Yaushe? Wai yau.
Allah taimake ka, muna so ka mana izini mu kamo wannan yarinya domin da sa hannunta a mutuwar Alhaji.
Shut up. Baka da hankali ne? Tun ranar da kuka zo na farko kake cewa da sahaninta. Duk inda aka kai ma da sahaninka a ciki. Ku tashi ku bar nan. Ku tashi ku tafi.
Ta sai an jima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
Alaikum salam, su waye ne?
Ranke daɗe gata.
Sunana Detective Rose from State Criminal Investigation Department. An ce yanzu in tafi da ke.
Na shiga. Me na yi?
In kin je can za ki bayani. Mu je?
Umma!
Mu ce mu tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Zo mu je.
Me ta yi?
Umma!
Mu je mana.
Na da ku kai miliya.
An ce ni daga siya ne, an ce zan tafi da ita.
Wallahi ba za ku tafi min da yata ba. Wallahi ya taɓa ta yi kisa ba wallahi. Wallahi ya taɓa ta yi kisa ba wallahi.
Mun gode da wannan haɗin kai da kuka ba mu. Don da ba don ku ba, gaskiya da ta gudu. So at any time muna bukatan ku, za mu kira ku.
Thank you, sir.
Yawa. Wannan kuma wace ce?
Wannan ita ce mahaifiyar wannan yarinyar.
Kina ji ko, ba ma ajiye mutum a nan. In muka ga yana da gaskiya, za mu sake shi ya tafi. A wannan babar wannan suspect ɗin da muka kama ne.
Baba, haƙuri zaki, don har yanzu zargi ne. Kuma muna kan bincike. Idan har muka tabbatar da yarinyar nan ba ta da hannu a wannan kisa, za mu sake ta. Idan kuma muka ga tana da hannu, kin ga sai mu mika ta kotu. Kotu ita take da ikon zartar da hukunci a kanta, ba mu ba.
Ya taɓa ta yi kisa ba sai da a kulle mu tare da ita.
To ai baba, mu ba mu sani ba, bincike ne zai tabbatar mana da haka. Don haka ki yi haƙuri, ki koma gida.
Wallahi ba zan tafi ba sai an sake mini yata.
Ba da masa. Nan fa ba gidanki ba ne. Kin ji abin da oga ya ce ko? Ki tafi, idan muka bincika muka ga tana da gaskiya, za mu bar ta tafi.
Gara ku kulle mu gawai, ku kulle mu gawai.
Wannan damuwar ki ne. Da Allah.
Ki mana ogana magana, kina magana.
Ku je ku fita.
Wai kukan me kike yi? Na fuskanci tun jiya da aka kawo ki nan gidan kike wannan kuka. Ya kamata ku ki gane cewa na an riga an kawo ki nan gurin, yanda kika san gida haka zaki sake kawai ki zauna a binki. Amma tun jiya da aka kawo ki kike wannan koke koke. Haba. Ki gane fa, ni ma lokacin da aka kawo ni nan gurin haka na zauna ina wannan kuka. Amma gashi ne yanzu na sake, wallahi ni yanzu gurin ya riga zama min kaman gida. Ki sakata kawai a cikin gidan nan, ba wani abu. An riga an kawo ki, ba abin da zaki yi.
Wallahi tallahi ba ni bace, wallahi ba ni bace.
To ai dama duk wanda aka kawo haka yake faɗa. Ni ma lokacin da aka kawo ni nan gidan haka na ce ba ni ba ne. Saboda haka abin da nake so da ke, ki sakata, ki wala, ki bararraje kaman gidanki kawai. Saboda ni wallahi yanzu wannan guri ya riga zama mun, yanzu kika san gida haka ya zama mun nan guri.
To ranka daɗe, sai yaushe ne saboda Allah zai zo ne?
Kar ka damu, ai komai ya farko zai yi.
Me so kake sai takalmi na gaba ɗaya gama siɗewa a hanyar zuwa police station?
Ba haka ba ne, ai yanayin aiki ne, kar ka damu.
Gaskiya dai kan da sake wallahi. Ha ba.
Don Allah da Annabi ku taimaka mini, ku sake mini ƴata don Allah. In tana gida sai ku yi binciken ku, don Allah da Annabi ku sake mini ga wannan gwalagwalan, don Allah, don Allah.
Wannan kin kamar cin hanci ne? Kuma don tsabar rashin kunya da renin hankali sai kaga ƙarshe sun shiga cikin gari suna cewa polis macuta ne masu cin hanci da rashawa, bayan ku kuke koya mana. Me wannan?
Taimaka ku sake mini ita don Allah. Allah da Annabi ko ya don Allah.
Am hajiya, wannan kes ɗin ya fi ƙarfinmu, da masu gidanmu ake yi, saboda haka ba abin da za mu iya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da zan baki shawara ki ɗauka da ya fi. In kina da hanya da za ki samu wani lauya ko kuma wani da zai miki hanyar lauya, ina ganin shi kaɗai ne zai iya taimaka miki da za a ba da belin yarki. Amma in ba haka ba, wallahi haka za ki ta zuban kukan nan inda kika san indararo, wallahi ba abin da za su iya tsinana miki. Ni kaina da kika gani, ƙanina ne a nan gurin, yau satin shi 2. Haka nake zuwa in zauna a gurin nan in ta kuka ina roƙon su, wallahi sun ki. A ƙarshe kawai Allah ya taimaka na samu lauya. Yanzu haka shi nake jira beli za a bayar. Inda za ki ci ki je ki nemi lauya kawai shine mafi ala.
Allah, ina zan samu lauya?
To wannan kuma shi ne dai ban sani ba.
Sai dan gwada kawayena idan suna da shi su taimaka mini.
To in kika haka ya fi kyau, amma ni yanzu kin tsaya da zai ta ba ta kanki lokaci.
Na
Haka ne, to ya za a yi, sai a hankali, mun riga mun saba. Haka yanayin aikin yake. Kaya.
Wannan ban ma zai tafi a kashe. Na shiga. Wannan ma kashe ni yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Ubangiji, ba zai taimake ni ya Allah. Ina zan samu lauya ya taimake ni? Na san ya ta ba za ta taɓa wannan laifin ba ya Allah. Ba za ta taɓa yin kisa ba ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka bani wanda zai taimake ni.
Sajan Yakubu fa?
Amsa ya je ci abinci.
Okay. Kofur Iliya fa?
Sun fita special assignment sir.
That is good. Thank you. Relax.
Allah bai ga sanan. Mun kamo ta tare da taimakon mutane da kuma ikon Allah. Dan yarinyar nan ba ƙaramin wahala ta ba. Ka duba illa bai da tun da uniform kata kata, sannan mari ɗaya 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 sai da yarinyar ta mari bakwai a kuma tun ya labai.
Ƙwarai sa, ni ne shaida.
Ka ji wannan mu 'yan sandan da Allah, har kai ma kana cewa kai ne shaida, kana tsaye mace ta mare ka.
Yanzu din ma idan ka bani dama sai in kwalla mishi mari kuma in biya.
Ke kina hauka ne ranka daɗe?
To wai wannan wace ce ne?
Sa, wato wannan ita ce kashe kala.
Kashe kala?
Ita ce ta yi ƙaurin suna ranka ya daɗe. Tana tara mugayen mutane a gidanta. Daga ƙarshe mun nemi ta ba mu haɗin kai.
Domin mu cimma burinmu taƙi. Idan aka fita ma patrol, ranka ya daɗe, sai ta musu waya sai su gudu. To yanzu gashi Allah ya kama ta, ranka ya daɗe, kashin ki ya bushe.
Zaman ku nake ko zaman kaina ko aikin ku ko kuma ni na zama informer ɗinku?
Ku shigar da ita ciki.
La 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 la.
Dube ta da Allah.
Kama gani.
Irin su ne marasa mutuncin nan da suke bata wa 'yan sanda suna.
To a bakin uniform ɗinka. Kai! Bakin uniform
Ku je mu da ita ciki. Za ki ga yadda.
Don't you ever touch me, no.
Ki mu je aka ce.
Ku je, mu je. Wuce da Allah. Za ki ga yadda zan yi da shi. Nan ha, nan waje wasa ne.
Ai ranka ya daɗe, wallahi dan kai ne ma sai na wai a bakin uniform ɗinka ba za ka tattaka ka.
Rabu da ita, za ki ga inda za ku kunna mata kala. Ba wai kin kashe kala ba. Shigar min da kofin ta cikin mota tuwo.
Ba da
Shiga.
Kashe kala ko? Ai wallahi da ni da sai na taka ki ga kashe kala, sai na kunna kala a nan wajen.
Ƙaryarki ta ƙare, kuma yau za ki tabbatar da cewa kin maru wannan hukunci.
Ko kuma ce ƙaryar ku ta ƙare ba? Har ku kun isa? Ba ku ga abin da na ma oganku a waje ba? Kar ku yi tunanin zan kai good 2 hours a cikin nan cell ɗin. Ƙarya kuke yi.
Ok, haka kika ce ko?
Haka ne.
Haka kika ce ko? Maki. Labai mu je. Ok sir.
Wace ce wannan? Tana zaune kashe kala na tsaye. Wace ce ke? Ni kashe kala ina tsaye, ke kina zaune. Har kina da gas ɗin da na shigo ba za ki iya tashiwa ba, ni kashe kala. Kawai ki tashi min daga nan! Tashi min! Tashi! Ke kuma ki daina kallo na. Ki daina kallo na!
Gaskiya Baffa, idan aka yi wa wannan baiwa Allah haka ba a yi mata adalci ba. Zamanta a gida da aka ce a jira Alhaji Wada ya samu lafiya shine adalci. Amma da aka ɗauke ta aka danƙa ta ga hannun hukuma ba adalci ba ne. Saboda akwai hukuma da yawa wanda ba sa aiki don Allah, ba sa abu tsakani da Allah. Wallahi tallahi Baffa, da na gama karatu na saka uniform ina, wallahi sai na karɓo wa yarinyar nan hakinta, sai na karɓo mata 'yancinta, sai na gano wanda suka aikata wannan abun akan Alhaji Wada, domin ina da tabbacin cewa ba ita ta aikata ba.
Wannan ai shashanci ne na banza da wofi. Ke har yaushe aka haife ki da wannan tunanin zai zo ya shiga kwakwalwarki? Ina aikin shari'a shekara da shekaru tun kafin ki zo duniya. Wato tunanin da kika yi ni bai zo kwakwalwata ba kenan? Eh? To menene laifi idan an yi wa yarinyar talala har sai Alhaji Wada ya samu lafiya? Menene laifi a ciki? Kuma kina sane da cewa yarinyar nan ita ake zargi da aikata kisan. Kar in kai ta wajen hukuma? To ina so ki san ni kaina hukuma nake yi wa aiki, kuma ba ni da inda ya wuce wajensu. Can aka kai ta. Inda magana adalci zaki yi, to wannan zan goyi bayanki. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, gun hukuma ya kamata ka kai ta, amma ya zama hukumar sun zama masu adalci.
To amma nasihar da zan miki a nan ita ce, duk lokacin da zaki yi magana ya zama na kin yi tunanin abin da zaki faɗa kafin ma ki furta.
Na ji.
To shi kenan, Allah ya miki albarka.
Amin. Sajida.
Na'am.
Ki haƙuri da kiranki da na yi.
Ba damuwa.
Sajida, Azima ƙawarki ce.
Sosai ma.
Ina so ki gaya mun wace ce Azima.
Eh to, Azima ƙawata ce. Don kusan in ce ma tare muka taso da ita.
Very good.
Fara aikinta a gidan Alhaji Wada shine sanadiyyar lalacewanta, kasancewan shi yana zaune mutum ne wanda ba shi da iyali. Kuma kin san zama da mutumin da ba shi da iyali da mace kamar Azima, dole wani wasu abubuwa sa iya biyowa ba.
It's okay. It's okay, it's okay. Wannan personal life ɗinta ne. Ba shi nake so na ji ba. Ina so ki gaya mun dangantakan ku tsakaninku da zamantakewar da kuka yi.
Eh to, kamar yadda dai na faɗa miki cewa Azima ƙawata ce, kuma Azima mutuniyar kirki ce kamila. Domin kuwa kasancewan kama kanta da take ma, ko samari suna tsoron kula ta, domin ko sun mata magana ba za ta kula su ba. Wannan dai talauci da na gaya miki yawa iyayenta katutu shine ya kai ta ga kama aiki a gidan Alhaji Wada.
Very good, very good, very good. Yayi haka. Sajida, na gode. Kuma wannan ba shine na ƙarshe ba. Za mu ci gaba da binciken abubuwan da suka kamata. Kuma a koyaushe idan bincike ya zago ta kanki, zan sake kiranki, ko in ce za a sake kiranki.
Ba damuwa, insha Allahu zan zo.
Gode.
Ba damuwa.
Na gode sosai.
Na barki lafiya.
Thank you very much.
Na barki lafiya.
Na gode sosai. Yauwa. Jeki, ga ƙofa. Na gode.
In sake aiki, ni ina bacci, ke kina bacci. In sa ki mun massage, ki je kina bacci. Kuma ina miki magana ba za ki iya bani haƙuri ba ko? To bari in daidaita miki sautin da ba ki iya bani haƙuri ba. In sake abu, je kina mun bacci ki gani. Ah, ci gaba. Ci gaba! Me haka kike kamar ba ki da ƙarfi? Ko za ki rama mata ne? Za ki daina mun kuka? Za ki rufe mun baki?
Kama abinci nake gani hannunki.
Abinci ne muka kawo mata.
To ya kamata ke za ki fara ɗanɗana kafin a bata, saboda ka'idar mu ne a nan wurin.
Ba komai a ciki.
Ki ɗanɗana aka ce, ka'ida ce.
Ba damuwa.
Zuba ta. Na ba ku 5 minutes. Ku ganta da sauri.
Mun gode, officer.
Azima, haka kika zama Azima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Azima. Ki yi haƙuri, Azima. Allah ne sanadin zuwan kinan, ni ce sanadi. Domin ni na dinga ya maɗiɗi da maganar na a cikin gari har aka zo aka tafi da ke.
Ni kuma ban yi haka da nufi ba, na yi ne domin na ɗauki fansar abin da aka wa mahaifiyata. Azima, ki yafe min, ki yi haƙuri, insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. Za ki fita daga nan, insha Allahu.
Ba komai Sajida. Allah ne ya kaddaro mu. Ba komai, ya wuce. Umma, ki daina kuka. Ni na san nawa ya ƙare. Ci gaba da bin addu'a, Umma.
Azima, naki bai ƙare ba, insha Allahu za ki bar nan. Azima, ga wannan ki riƙe a gurinki. Ki haƙuri, ki daina kuka. In Allah yadda za ki fita.
To, to, to. Lokaci ya yi. Tashi mu tafi. Tashi, tashi mana. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ba zan iya cin abincin nan yanzu ba. Za a iya ajiye mun sai an jima.
Okay, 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 to. Mu je. Mu je, mu je mana.
Dawo nan. Munafuka. Wato kin ci abinci kin nan ko? An kawo miki abinci kin cinye kin nak. Me kike ɓoɓɓoyewa?
Ba komai.
Idan na bincika, na yi bincike, na tsinto wani abu a jikin ki, ke ma kin san me gamina da ke. Kuka kike? Ai da ma kin ce ba abin da aka baki, munafuka. Abin da suka baki kenan duka?
Su kenan wallahi, ba komai ya ƙare.
Idan na caje ki akwai saura, kin san karo na da ke ai ba sai an baki labari ba. Ya da kallo. Zo ki ci gaba inda aka tsaya. Zo ki ci gaba da nan. Ai kuka kike yi?
Mutanen nan na Rafin Jaki, na rasa me suke jira da har yanzu ba su zo sun karɓi takardunsu ba.
Zai ci yarinyar nan a inda aka ajiye ta.
Aka gaya mai anguwa? Kafin sanin wa mai anguwa? To kafin sanin abin da nake yi.
Oh my God. Da Allah, nan kun ga asibiti ne. Kuma guri ne da ba a buƙatar ɗaga hankali. Akwai patient da suke kwakwance. A matsayin ku na ɗan adam ya dace ku ɗan respecting nasu. Da Allah ku kwantar da hankali. Nan ba gurin hayaniya ba ne.
Please. Amma ina zuwa. I'm sorry.
Kamar ya kenan?
I'm sorry, I'm sorry.
Ban gane ba.
I'm sorry.
Dokta, ban gane me kake nufi ba. Kamar bayani mana.
Sai ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, abin da ake ta ɓoyewa yanzu dole asiri zai tonu.
Kamar ya kenan? Ban gane ba.
Ah,
Alhaji Allah ya masa cikawa.
Ina nufin abin da ake rurrufawa yanzu dole asiri ya tonu. Dole mai anguwa ya sako hukumar 'yan sanda a cikin wannan magana.
Wallahi ba zai yiwu ba. Duk wanda ya zama da cewa da hannunsa a cikin wannan abun, wallahi sai an bankaɗo su. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Amma gaskiya an cuce ni. Ba zan taɓa yarda da wannan abun ba. Dole ne kawai a fito da gaskiya ita ya inda take.
I'm sorry. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Tana kan kowa. Tana kan kowa.
Ka ji abin da ya faru.
In banda rashin adalci da rashin kyautatawa, kai wannan lamarin ko lokacin jahiliya ma ba a yi shi ba. Ya ga wanda suka aikata laifi saboda tsabar rashin gaskiya kawai sai ka ce wai kun yi zaman mutunci da su. Don haka ba za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata ba.
Wannan ai rashin adalci ne da daƙiƙanci da rashin sanin darajar ɗan adam. Tabbas da ni aka ma wannan abun, ba abin da zai hana ban cire mata hannu ba.
Wannan shi ne gaskiyan abin da ya faru tsakanina da shi.
Wannan shine lokacin farko da ya fara neman yin lalata da ke?
Wannan shi ne na farko da ya fara nuna hakan.
Kin gaya wani wannan maganar bayan ni?
A'a, ban taɓa gaya ma kowa ba, sai mahaifiyata ita kaɗai ne na gaya wa magana.
Ku nawa ne ma'aikatan da kuke aiki a gida?
Ni kaɗai ne wanda nake aiki a gidan shi, sai mai gadin shi, sai kuma wani lauya da yake zuwa, sai ɗan shi.
Shikenan, kar ki sake tattauna wannan maganar da ni. Zan san abin da zan yi.
Lafiya kalau yalla bai. Ah, yalla bai, lalle duniya da faɗi. Kana garin nan ko yalla bai?
Ai wallahi ba cika gani na ba, idan ka gani sai dai in wani kes ne haka yake gabana wanda da ke shi ne nake shigowa gari.
To ikon Allah. Wato akwai abin da ya shigo da kai kenan yalla bai.
Haka ne. Yanzu ma dama ina so in dan tattauna da kai ne akan maganar rasuwa Alhaji.
To ikon Allah.
Shin ko kana da wata masaniya, wato ko wani abu wanda zai iya yake da alaka da rasuwarsa?
Eh to gaskiya ban da wani masaniya. Sai dai ka san ni dai lauyan Alhaji ne. Yakan zo mu ɗan tattauna game da business ɗinsa. Sai dai kuma fa akwai wani wanda yake zuwa yake shiga ta 'yan iska yake zuwa gidan nasa. Kuma na lura kamar yana neman 'yar aikin gidansa. So da yawa nakan ji wani lokacin ma shi Alhajin yakan ce kai mata abin tsoro ne.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Shi ɗin da kake magana a kai, ka san inda za a iya samun sa?
Eh to ƙwarai da gaske na san inda yake.
A matsayinka na mai gadin gidan Alhaji, nake son tambaye ka, shin ina kake ko me kake lokacin da aka shigo aka yi wa Alhaji kisan gilla a cikin gidan nan?
Kan ba la.
Wallahi ranka daɗe, ni ne mai gadin gidan nan, kuma idan na zo aiki nan wajen har gari ya waye ban rantsa ido. Wallahi ni ma kaina ban san ta inna aka yi aka shiga gidan nan aka wa Alhaji mugun aiki aka masa irin wannan kisan gilla ba.
A da su waye suke aiki a gidan nan?
Eh, ranka daɗe, da akwai wata tsohuwa da ta taɓa aiki a nan, amma ita Allah ya mata rasuwa, sai kuma wata yarinya Mamayo.
To ita Mamayo, ko ka san dalilin da ya sa ta bi gidan nan?
Ranka daɗe, wannan gidan ni ba da hurumin shiga cikin gidan, balantana har na san meye dalilin da ya sa ta bar gidan. Ranka daɗe, akwai sai dai akwai ranan da ina zaune a nan wajen ta fito tana zage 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 zage, har na tambaye ta ma ba ta saurare ni ba. Wallahi ban daga wannan ranan ban sake ganin ta, ban sake jin ɗuriyar ta ba. Ni ban san inda take ba.
Baba, dama ina so in yi wa yarki Mamiyo tambaya ne. Akwai abubuwan da nake so in ji daga gare ta ne, shi yasa nake so in ganta.
Momiya, kun taho tare da ita ne?
Ha, tare kuma? A ma'ana ina nufin in tana na mun sallama da ita saboda ma ta tambaye ni.
Ai momiya rabanta da gidan nan shekaran ta 1 da wata 6. Ban sa ta ida ba.
Shekara 1 da wata 6.
Shekaran ta 1 da wata 6.
To ita mami yanzu akwai wani laifi da take miki ne wanda ba kya so ko koya?
Akwai ƙwarai da gaske.
Wannan wani irin abu ne? Tun ɗazu ina ta jiran ki zaki shanya ni sai ka ce wani kanzu. Haba, tun ɗazu, haba da Allah.
Haba na dabo. Ni daɗi na da kai wallahi ka fiye gajen abu. Kai ka san fa abin nan dole sai ana yi fa ana taku. In ba haka ba kana nufin idan aka gane me nake ciki ai sai in samu matsala saboda Allah.
To yanzu kawai mu tafi mana kawai.
A'a, na dabo. Ka dai bari yanzu mu shiga sai dan canza kaya ko?
Ni magana canza kayan nan ki bar shi kawai. Haba. Ke baki san mutane da munafurci da sa ido ba, yanzu in suka ganki haka za su zata zan tafi raka kanwata makaranta ne. Eh, haba sweetheart, Allah kuwa.
Mu je kawai ba?
Baby, baby, mamiyo na. An fara sa miki idan ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oh, malam, ashe mu muna ta aikin banza, yarinyar nan da muke tura ta makaranta. Gurin lalataccen yaron nan take tafiya?
Na dawo kenan.
Na dawo. Na fa tafi ba zan je gidan su Abu mai dambu. Shi ne fa ina binta a baya bata sani ba. Ina binta na je na ga inda take. Ya wuce.
Amma ai ta riga nan fa ta shirya da sassafe fa ta fita ta sa uniform ɗinta da komai. Ashe ba makarantar ta je ba?
Ba makaranta ta tafi ba, malam.
Za ta zo ta same ni. Za ta zo ta same ni. Ai wallahi ban haifi yadda za ta fi ƙarfi na a gidan nan ba. Ƙarya take. Ƙarya take. Kuma sai ta zo ta yi bayani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu sannu baba.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya. Lafiya.
Ina wuni. Umma, akwai abinci ne? Wallahi yunwa nake ji.
Ashe tafiya makaranta da kike da sassafe na munafurci ne, ba makarantar kike zuwa ba. Kina zuwa wajen mara mutuncin nan? Bari in gaya miki. Kun! Na dabo ko? Ashe wajen ɗan iskan yaron nan mara mutunci kike tafiya? Na dabo.
A'a baba, wallahi ni ba gurin shi na je.
Kina shiru! Wannan tambaɗaɗɗen yaro da dukkanin an san lalacewarsa. Shi kenan mu maza mutanen banza ko?
Baba, sako fa na bashi, an bani aika ne aka ce.
Kai, rufe mun baki, shashashar banza, shashashar wofi. Zan miki ƙarya ne? Ban ganki ba ne?
Wallahi baba na je.
Wani irin sako ni da na ganki iri-iri? Wani irin sako ni da na ganki iri-iri? Kin shiga gurin? Kin shiga gurin shi?
Mama, wallahi na je makaranta, na kai mishi aika ne ba.
Aikan waye? Waye za a aike ki wajen sa? Wannan lalatacce.
Sako aka ce.
Yau za ki gaya min inda kike tafiya muka tura ki makaranta.
Wallahi baba, wallahi tallahi ni ba gurin shi nake zuwa ba.
Malam, malam da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kaga irin abin da nake gaya maka. Bin yaro gashi ka faɗi, yanzu idan ka ji ciwo ina zan sa kaina? La ilaha illallah Muhammad. Hakuri.
Saboda Allah. Ba ka ganin irin wannan wahala da muke yi. Amma yarinyar nan a ce za ta mana wannan shaidanci saboda Allah.
Kai haƙuri malam, kai haƙuri.
Ba dole rai na ɓaci ba. Wallahi dole rai na ɓaci.
Dole ranka ya ɓaci, amma sai mu bi su da addu'a ne. A bi su da addu'a.
Baka isa ka tankwara ta da tankwara.
Malam Idi ya zo siyayyan kaya.
Saurara abin da muke faɗa kake yi?
Ni ba da ku nake ba fa. Ka na zo siya fa.
Kai, zo nan. Ka zo na ce.
Malam Idris. Malam Idris. Ka kawo min kayan nan.
In kai wasa zan fuffuske maka wannan gashin naka.
Ina sai mun maka aski da kwalba.
Da Allah ku yi haƙuri ya
Ka zo kana tara iska a shago?
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Dube shi da Allah.
Gaskiya kana tara yarwa nan za mu daina zuwa shago.
Kai da ganin ka ba mutumin arziki ba ne, da ganin wannan shigar da kai. Kai ba mace ba, ka je ka wani daura zani ba in yamur ba.
Dube shi.
Dube shi da Allah. Nonsense. Kai wannan ban yarda da shi ba. Wannan na san shi.
To wannan ba abu ne da za mu tsaya mai shiru a kai ba. Kamata ya mu tura yaran mu ko da cikin fararen kaya ne sai su yi aiki a kai. Amma ka tabbata shi ne?
Na shi ne. Shi ne ranka daɗe.
To zuwan ka ya amfani. Zuwan ka ya amfani.
Watan baya da ya wuce akwai wani bayan Allah da muka sa isa da shi a nan gurin. Shin yana zuwa ko baya zuwa?
Gaskiya ranka daɗe, kusurwomi na da yawa, ba zan iya gane wa kake nufi ba. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ƙwarai da gaske. Wannan waje naka waje ne ba wajen zuwan mutum ɗaya ba. Wannan zai zo, wannan zai zo. To amma
Tabbata idan ka ga wannan. Ce mun na dawo shi masofa ne sosai. Wanda ya kai sati 3 bai zo shago ba. To amma na yana kira na a waya in je in kai mai kaya ban isa lalle na sa.
Shikenan, fine. Tunda har kun samu kuna waya da shi, kana kai mai, kana kawo mai, so za ka iya ba mu namban wayan shi.
Amma dai lafiya ko ba wani matsala.
Lafiya A ba komai.
To shi kenan.
Ina neman sadaka.
Wani ɗan kutu kai? Me wa ku me yasa kuke da damun mutum ne iye? Ba dama mutum ya shige huta da bebin sai ku zo ku dinga wani barace barace. Eh? To idan na ƙara ganin ka a nan gurin ka zo yana tattaka ka. Tafi kaman waje.
Lafiya?
You are under arrest.
For what reason? Eh? Akan na kori almajiri?
Idan mun je can za ka yi bayani.
Oh, ofisa, ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka, ina da kuɗi da yawa a ciki. Zan baka magana ya
Ba damuwa, in mun je za ka yi bayani.
Eh, sweetheart.
Ji.
Ba kake wallahi.
Aresa mana!
Na gaya mun akwai kuɗi a ciki wallahi, ina da kuɗi. Sa a ciki.
Shiga. Shiga!